Jama'a masu kallonmu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin siyasar Najeriya a yau. Kamar yadda aka saba, shirin siyasar Najeriya a yau shiri ne da yake kallon al'amuran da suke tafiya su je su zo a siyasar Najeriya. Kuma muna kawo muku masu ruwa da tsaki domin su zo su bayyana mana irin abubuwan da suke wanzuwa a siyasar ƙasar tamu, domin ku masu kallonmu ku san abubuwan da suke tafiya, duk abin da za ku yi, ku yi shi a bisa ilimi. To yau shirin namu ya yi wani babban kamu, domin yayin da ake cikin dambarwa ta yajin aikin ma'aikata a kan rikicin ƙarin mafi ƙarancin albashi, ana ƙiƙiƙa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago, sai shirin namu na siyasar Najeriya a yau ya yi wani babban kamu, wanda shine Sanata Diket Plang, wanda yake wakiltan mazaɓar Plateau ta tsakiya a majalisar dattijai, kuma shine shugaban kwamitin ƙwadago na majalisar dattijai. Da haka yau mun ci sa'a da muka same shi daidai lokacin da a yau ɗin nan ma a majalisa ya gabatar da wata shawara a gaban majalisar wacce aka dakatar da ita saboda an sami sulhu. To, Senator, barka da kasancewa tare da mu.
Na gode, na gode, na gode da yanci. Allah ya taimake mu.
Amin. To, Senator, a kai tsaye za mu shiga, ya kake kallon wannan saɓani tsakanin ma'aikata da gwamnatin tarayya?
To, ko da yake Hausan yana da nisa, amma a saɓani a ganina, a ƙungiyar 'yan gwadago da kuma gwamnati, ban gansu da wani gap mai yawa ba.
Na'am.
Ma'aikata 'yan gwadago niyansu a kara kuɗi ma ma'aikata, ba su da laifi. Gwamnati ma ta yarda, amma kuma gwamnati tana ga bari a biya daidai karfinta. Duka daidai ne. Ma'aikatan gwamnati tsakaninsu kamar uba da yara. Yara za su gaya ma baba za mu sha tea. Ce baba ka sa madara tea. Banda Lipton ka kara shuga, kara madara. In baba yana da ƙarfin madara zai bayar. In bai da ƙarfi ce yara ku yi haƙuri, yau za ku sha tea da Lipton. Amma Allah ya buɗe mana hanya, gobe za ku sha da madara. Yara ba su tambayi baba abin da ya fi ƙarfin baba ba. Baba kuma bai kamata ya ba ma yara abin da ya fi karfinsa ba. So kaga yaro na kuka, baba kuma ya ji yaro kuma a yadda. Ma'aikata dai sun weighing, sun gwada irin damuwoyi suke kasuwa, yadda abubuwa sun haura a kasuwa, domin mai yiwuwa mu ya haura, kuma rayuwa na da wuya. Sun gaya cewa to, baba ka ba mu, sun tsaya kan 400,000 da yankai. Gwamnati kuma ta ce 60,000 a wata. To kaga abin da ke tsakaninsu da kuma mu 'yan majalisa shine a zauna a samu yarda. Don in an samu yarda, 'yan majalisa za su mai da shi zama doka. Kuma sun sa ya zama doka, kaya ya zama dole. To wannan zaman ba don ma'aikatan federal government, ma'aikatan federal government, state da local government, ƙaramin hukumar, da kuma private kamar B&B TV. In an riga an ɗaura It means ko da kuke da mai gadi ne a nan, dole ku bashi wannan kuɗi as minimum wage. Idan gwamnati ta yi saurin yarda, kuma ba wai ita take ba da salary private ba, kaga za ta ɗauki alkawali akan abin da gobe zai zama damuwa. Kuma idan an ɗora katoton kuɗi a ce ma'aikata B and P TV television, gidan television, a ce ku dinga ba ma ma'aikata ko mai gadi 400,000 ko 300,000, zai maku nauyi. Aku ce haka za ku rage. Bai ta yadda private rashin hankali zai karu. So wani lokaci gwamnati dole ta san yadda za ta ɗauki wani abin, because wannan alkawali it is zai shafi wanda suke private companies. Ko kana vulcanizer ne, ka ɗauki yaro ya maka aiki, minimum wage nashi, sai kaga katoton abu ne. So a gani na, mutane sukan ga kaman an yi slow, ba yi slow ba, because by the in an yarda za a yi doka ya zama kuma law, kuma ya zama act, it becomes ya zama dole, kuma duk wanda bai yi ba an kai karanka sai an kule ka, kuma sai ka biya. To in kuma ya zama dole, kaga kowa zai ce ban za a downsizing.
Za a rage ma'aikata kenan.
Ma'aikata, a rage ma'aikata. So a gani na, yanda dai su yan gwadago NLC da TUC mun samu zama da su, mu ma san su suna da pressure na mutane. Gwamnati kuma tana kallo kada ta yi saurin yadda. Idan federal government ta ta biya, state ta biya, in state ta yadda ta biya, local government za su biya, in local government za su biya, to private za su biya. Bari yin fita. Hanyar fita nan ne ko? Yeah.
To jama'a masu kallon mu, muna fata za ku gafarce mu saboda katsewar da aka samu bisa tangarɗa wutar lantarki, amma dai yanzu mun dawo. To muna cikin magana da sanata, sai Alhaji Abdullahi Garba Muhammad, a National Coordinator na APC Nigeria Stakeholders Forum, shi ma ya samu shigowa cikin wannan zaure na siyasar Najeriya. Alhaji Abdullahi, barka da kasancewa tare da mu. Yawa. To muna maganan yadda za a sasanta wannan magana ta rikicin yajin aiki a Najeriya. An ci sa'a shi senator shine ma shugaban kwamitin kwadago na majalisar dattijai. To yana ba mu bayanin yadda ike kallon wannan al'amari, shine Allah ya yi shigowarka cikin wannan zaure. Yanzu bari bar senator ya gama wannan bayanin da yake yi kafin mu je magana ta gaba.
Okay. So, ina faɗa inda muke. So, ba a yi sauri ba, kuma ba a yi ba makara da post da hanyoyin samu yarjejeniyar minimum wage ba.
Na'am.
Kuma na faɗa na ce, me yasa abubuwa suna tsada a kasuwa? Kayan gona akwai tsada, mudun masara yanzu 1,000, mudun shinkafa 1,000, 2,000 da wani abu. To me za mu yi a samu abinci a kasuwa? Nema zaman lafiya, a tabbatar manoma sun koma gona, a taimaka manoma. In an doki waɗannan steps, to kaga abu zai yi sauƙi. Ana complain kuma wutan lantarki akwai tsada. Idan neman za a rage irin waɗannan abubuwan na rayuwa na yau da kullum, to kaga dan kuɗin albashin kan kaje kasuwa zaka dawo da wani abu. Amma idan an haurar da shi, dole kuma na saye abinci, na saye ko mai an baka, an ka dawo kasuwa ba za ka je ko gida da shi ba. So mu kuma in an karan kuma manyan kankana nan private company ba su yi aiki ba, za a rage mutane.
To Yanzu mun ji senator, yanzu bari da wajen shi Alhaji Abdullahi.
employment zai increase.
Waɗansu na cewa da ita gwamnatin da su 'yan kwadagon ba gaskiya suke gawa 'yan Najeriya ba. Kai ya kake gani?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina so in yi apology na zuwa na ɗan latti kaɗan, duk da dai wuta ta ɗan taimaka ma har na zamana na samu buƙatan in shigo cikin wannan zauren tattaunawa. To, kamar yadda ka faɗa, mutane sun yi kalma biyu. Sun ce laifin na gwamnati ne kuma na Labour ne. Ko? Ina ga kamar abin da kake faɗa.
Haka yake.
To, idan ka duba da Labour da gwamnati duk abu ɗaya ne, kuma duk 'yan Najeriya ne. Kuma kowanne yana ja ne saboda ya biya buƙatun magoya bayansa ko kuma wanda yake shugabanci. Ita gwamnati tana so ta nuna matsayinta na cewa ita ya kamata a saurara don ta fidda wasu alƙaluma da zai taimaki ma'aikata. Su kuma ma'aikata suna da shugabanni wanda suna ga cewa su ne wakilai wanda dole ne a saurare su, kuma dole ne a biya musu bukatunsu a lokacin da suke so, ba a lokacin da gwamnati take so ba. To a nan kaga dole a samu matsala. Menene matsala? Shine kowa yana ja, kowa yana ja. To kuma akwai 'yan kallo irin mu kenan da muke gefe, wanda dole mu ba da bayani akan cewa wannan turjajiya da ake yi, gwamnati ta ja, Labour ta ja, shin ina za a yi dosa ko kuma ina aka nufa? To a nan alal haƙiƙa dole na farko za ka yi wa su 'yan Labour adalci, domin ba yau aka fara zama da su ba, kuma ba yau aka fara alƙawurka ba, ba yau kuma aka tattauna abubuwa ba, yau kuma aka ce za a taimake su a inda ya kamata a taimake su ba. To ni damuwa na da kuma tambaya da nake shine, shin a ina aka tsaya ne a wancan meeting da aka yi? Kuma bayan an tsaya ɗin me aka yi? To kaga a nan sai ka ce eh, biri ya kama da mutum. Ya kamata gwamnati ita ce wadda take tafiyar da harkokin ƙasa, ba ma na wages ba, na salary ba, ba ma na mai ba, ba ma na wani noma ko security ko wani duk abu da ya shafi ƙasa gwamnati ne. To saboda haka ni ina ga ya kamata a karkata a ɗora gwamnati ɗan laifi, domin ba yanda za a yi a cikin gida a ce yara suna yin wasu abubuwa a ce kuma laifin na yaron gidan ne ko na matar gidan ne. Laifi na gwamnati ne. Dalili kuwa shine in aka yi abu aka yi alkawari sai a cika. Amma yanzu mun kai wani lokaci an yi magana ba ɗaya ba, ba biyu ba, kusan 'yan Labour ma har sun gaji. So a wannan matakin da suke nunawa kuma su suna nuna cewa laifin ba nasu ba ne, laifin na gwamnati ne. Gwamnati kuma ba ta samu wakilai da za su tsaya su yi magana wanda za su tantance maganan nan a miƙa wa shi ainihin waɗanda za su ɗan aiwatar da wannan abu ba. To a taƙaice dai abin da nake so in gaya maka, Man Sani, shine gwamnati akwai kurakurai da take yi, duk da ni ɗan jam'iyyar APC ne kuma ina APC kuma da mu aka kafa gwamnati kuma ina national coordinator ne na APC Nigeria Stakeholders Forum, amma dole mu ɗan yi gyare-gyare a cikin al'amuran tafiyan APC nan. Me ya gyare-gyare shine duk abin da ya kamata a ɗora shi a inda ya kamata a ɗora shi sai a ɗora shi. Amma lokacin da ka samu kanka ka zauna da mutum kun yi alkawari ɗaya, ka zauna kun yi alkawari biyu, ka zauna kun yi alkawari uku, to sai aka wayi gari alkawarukan nan duka sai aka ga kaman ba sa nan ko suna nan ne ko ba a aiwatar ba. To dole shi mai buƙata, kamar ma ma'aikaci wanda yake ga kaman sai ya bar gidansa da safe ya tafi ya aiki ya dawo da yamma, wasu ma 'ya'yansa ba san shi ba. Ka gane ko? To saboda haka dole ya kawo ƙorafi, kuma daman wanda za ka ba ƙorafi gwamnati ne. Ita ku gwamnati dole ta saurari wannan ƙorafe-ƙorafen ba don kuma ba saboda ita ce take da haƙƙin sauraron wannan ƙorafe-ƙorafen kuma ta biya wannan buƙatu. Saboda haka in ka ɗauka a nan za ga cewa su 'yan Labour inda suke da ɗan matsalar nasu shine su kuma sun kasa nutsuwa su tsaya su tsara menene suke so kuma ya suke son a yi abun kuma a wane lokaci suke so a yi abun. To kaga a nan mu 'yan kallo za mu ce da Labour da gwamnatin duk suna wani cikin wani yanayi ne wanda har yanzu dai muna kula mu ga me ake so a yi.
To a Sanato, a nan waɗansu sun ce yanzu ba wanda zai iya maganin wannan magana sai ku sanatoci musamman. To a matsayinka na shugaban kwamitin kwadago na majalisar dattijai, na ji a yau ɗin nan ma ka gabatar da shawara a gaban zaman majalisar dattijai wacce cewa an Janye yajin aiki, shi yasa aka ce a ajiye wannan shawarar. To yanzu ya kake gani za a magance wannan matsala ta 'yan kwadago da gwamnati?
Kamar yadda na fada ranar Monday da ya wuce, Senate President, shugaban Senate da kuma na House of Representatives
Reps,
sun hadu, sun bani yanci inviting Labour. Na invite, na gayyace president na NLC da kuma president na TUC da exconsu. Sun ce in gayyace Minister for Finance, SGF, Minister for Economic Planning, Minister Power, Minister Information, Head of Service. Na kera su duka suka zo. Mun fara meeting a ƙarfe 4 sai ƙarfe 10 muka gama. Mu mun shiga sakani, mun ce to wannan kamar yadda ya fada, dukkanmu yayan Najeriya ne. Yadda Najeriya suna ji, mu ma muna ji. Duk yadda ake masa maka, yadda electorate naka suna neman ka don taimako, yana da affecting mu. In sun koshi mu ma za mu samu hutu, in ba su koshi ba, ba mu da hutu. Mu kuma mun san level ɗin da government yake. Labour tana tambaya a kara salary to 490, dubu ɗari
hudu da casa'in
casa'in da hudu. Tashi daga 30,000. In ka ɗauke, in za a kai wannan level, yana nan kamar an kara with 100 1647%, 1647%. To kasancewa revenue mu ba zai iya kai wannan level ba. Amma duk da haka ba za ka ba da laifi mai wannan magana ba, biko akwai damuwoyi. Wannan shiryawa yana buƙata mu shiga cikin hankali, mu samu ganewa. Kamar yadda na faɗa, in babanka zai iya maka tea da Lipton ne kuma bai da ƙarfi, zaka sha. Amma yana da ƙarfi ya baka madara, bai baka ba, kaga zaka je wushi. To inda muke dole yan Labour, kamar yadda na faɗa, mun gaya masu salary nan ba na federal government kaɗai ba. Idan shugaban kasa ya je ya ɗauke bara ya ce kowa ka ba da 200,000, gobe shi zai je ba masu TV na P&B su biya masu gadin su da masu gadi da direbobin su 400,000, za su iya? Kuma ba su iya ba, sun kore su aiki, damuwa ya zo kasa. So dole mu bi a hankali, bari mu dan gina a hankali. Tun da an kara shi to over 300%, to sai mu dan nema yanda za a samu inda za a saya. Idan an gwada an samu tashi daga federal, state, local government zuwa private, an iya an biya, because an yadda ya zama doka, kaga za a yi tunani a sake kara, tunda ana canza bayan kowane shekara 5.
Shekara 5.
Amma idan a rana ɗaya muna so mu kai shi 164, 1647%, to abu ya karya. So me nake fada? Dole mu yi magana kamar baba da yaro. Baba ya ba ma yaro haƙuri, ga ƙarfi na. Yaro ya ce to baba, na yarda, amma kai ƙarfi mu sake canja. Ni a gani na kenan. So mu senators yau, abin da mun fada yau shine, da safe yau ba lantarki. Yanzu ne an kawo lantarkin da mun samu wannan shigoye. To cire lantarki daga grid na can Kainji, to it is a minus. Airport an rufe. Airport nan kasan se free zone. Airport nan akwai America sun da right, duk wanda zai land a airport, international airport yana da right, amma an kulle. Yau ana exams na WAEC na West Africa, ba Nigeria ba. To yaran ba su shiga aji sun yi gwada wan ba, kaga sun miss, because ba za ba ma yan Nigeria exam na West Africa nasu on their own ba, kaga an wuce. So muke fada, yes, mu tunda ana nan akan table da a janye, don kuna nan kuna shirya, ai ana kan tafiya. Inda deadlock ne, an hana zama table, sai a close. Kuma gwamnati ta ce 35 wanda da 1,000 da danci za a bayar, ana ce award, wage award ɗin nan, za mu ci gaba da bayarwa sai ran da mun sami minimum wage kafin mu daina shiga minimum wage, kuma za a ci gaba. Kina magana gwamnati ta ce to za a shiga CNG. Ni a Jos CNG sun fara tafiya, akwai da sun fara 100 billion a kawo CNG. Gwamnati ce sun riga sun yi deposit, a conversion ya fara shiga. Kaga ba ranar zai shiga ba. A gani na wani lokaci dole mu yi haƙuri da juna. Ba akwai lokacin noma, akwai lokacin harvest. Muna lokacin gonan ne yanzu. Mu taimaka mu gane me yau gobe za a je girbi. Ba zan ce gwamnati ba su da kuskure ba, dukan mutane ne. Amma a kuskuren gwamnati da kuma kuskuren labour, idan muna da mun nasu mu gane ma juna, mu yafi ma juna, mu gyara juna, mu ji juna, za mu yi girma. Ni ina gani kan Nigeria mu tana stage mu a faɗin mu ce to mu duba dolan nan, dolan tana ta tudu. Don me yiwuwa muna karɓar na waje ne, muna son komai ya shiga. Me yasa mu ba za mu dan fara wasu abubuwa mu hana siye-siye daga waje? Abinci ya yi tsada don manoma ba sa iya tafiyan gona don rashin zaman lafiya. Most of the states ba tafiyan gona, ana IDP camp. Kuma wanda ya je gona kuma ba taki. Yaya za a yi ko ya koma gona don abinci ya haɗu a kasuwa? To ina ga kada muna ƙoƙarin ba da kuɗi don a iya sayi abu, ba za mu je mu nema dalilin da ya sa abubuwan ya haura kasuwa ba. Don mu nema dalilin da ya sa abinci ya yi tsada, dalilin da mutane ba sa tafiyan gona ko ya koma gona, dalilin da ya sa dole ya haura, in mun approaching wannan ne za mu samu solution. Amma yau ka ce don abu suna tsada mu kara kuɗi, ɗan kasuwa ma shi zai kara kuɗin kasuwansa. Dole kuma na haurawa masara 1,000 yanzu mudu, ya za mu yi masara ya koma 200? Sai dai da noma. Ya za a yi noman a taimaka manoma da kayan noman, taki da sauransu? Ya za a yi a koma gona ba rashin zaman lafiya? Mu tabbatar as recruiting more police, yaranmu su shiga cikin aikin tsaro, a samu isashe masu tsaro in yanda gonakinmu za a iya nema provide nasu security, kowa ya je ya yi noma, tun da Allah ya albarkace mu da gonaki da kuma arzikin gona. Ni a gani na wannan yanwane ne fa, ba party wannan niwon bai san party ba, niwon bai san addini ba, niwon bai san state ba, amma niwon ya san kowane dan Najeriya. Allah mu zauna page ɗaya don mu nema su yanda wannan abubuwan za mu yi mu kashe source ɗin. An ce rigakafi Ya fi magani.
ya fi magani. To Alhaji Abdullahi, kai wace hanya kake ganin za a magance wannan matsala don a samu daidaito?
To, hanyar da za a kashe wannan matsala ba wani abu ba ne, shine na farko a cikin al'amarin nan a kasance akwai adalci. Adalci ina nufin duk abin da ya kamata a yi sai a yi shi. Kamar yadda nake so in gaya maka, yau ko ka ƙara salarin ma'aikata zuwa naira miliyan ne, baka warware matsalolin da suke ƙasa ba, baka ƙara komi ba. Da lebon da gwamnatin da ma'aikatan za a sake dawowa kan teburin shawara ce to ya za a rage kuma abin da aka ƙara. Ka ba su miliyan 1, sai to ya za a rage kuma ya dawo ƙasa da ma yadda ake buƙata, saboda akwai wasu matsaloli on ground wadda ba a taɓa su ba.
Kamar su wanne kenan?
Kuma ƙasashen duniya su suna bin yadda suke yi su warware matsalolin, ba sai wani ya sani ba. Wato babban matsala da yake damun gwamnatin Najeriya shine daga ta farko har ta yau shine akwai wasu abubuwa wadda economic policies wadda ya kamata a tsaya a saurare su a gaya za a daƙile su. Ba a bin su. Mu kuma ba a kira mu a ce mu ba da shawara ba. Ka san duk iya taimakon da za ka yi, in aka ce kar ka sai ka zo ka ba da shawara sai ka jira. Mu mun yi siyasa da shi shugaban ƙasan shekara 30.
Shekara 30 tun shigowansa yana yin siyasa, tare muka yi siyasa har ya zama shugaban ƙasa. To saboda haka idan ana so a yi harkar nan ta ɗore, to dole a duba menene matsalolin nan. Misali zan baka, an ce kaya yana tashi a kasuwa, to wa ke ɗaga shi? Kayan nan baya da fuka-fiki, kuma kayan nan ba tsuntsu ba ne balle ya tashi. The same 'yan Najeriya 'yan kasuwa suke tada shi. Ya ake tada shi shine wanda suka sayo kaya daga Turai suka kawo, su suke ƙara kuɗaɗen da zai ɗoru kan wannan, su kuma sai su tada kaya su ɗora wa talaka. Dole talaka ya ce wayyo Allah. Kuma talakan nan da shi za a zo a zauna a ce za a yi yaƙin neman ƙuri'a. To saboda haka abin da nake so gane shine a cikin waɗannan abubuwa akwai hukuma da aikinta ta tsaya ne ta binciki yaya ake farashin kayayyaki a Najeriya ke tafiya, wanda ake cewa Consumer Protection Council, ba sa aikinsu. Kuma sorry ga sanata a nan, hankalin gwamnatin da majalisar da kuma bai kai kan wayannan abubuwan ba. Ita aikinta ta duba yaya za a yi controlling farashi na koma ba ko na burodi ne ma, ba ma sai abinci ko wani abu na burodi, to ba sa aikinsu. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, gwamnatin ƙasashen duniya gaba ɗaya ba wadda bata sa hannunta akan harkar noma ba. Yanzu ɗan Indiya zai iya, talakan Indiya ya ci ma ƙoyi 10 da safe, ya ci ma dankali, ya ci ma kaza, ya ci ma kaza. Haka talakan Europe, haka talakan ina, haka talakan ina, haka talakan Ingila. Amma talakan Najeriya rabonsa da ya ci kaza wani ya fi shekara guda. Me yasa? Saboda policyn da ya kamata a ɗora. Su waɗannan ƙasashen sun sa manya-manyan kamfanoni suna noma a daidai tsarin yadda suke so, a kuma kuɗin da suke so, kuma ba su isa su ƙara wani kuɗi da ya wuce wannan ba, kuma an ba su profit ɗinsu. Kuma kayan nan za a kawo shi kasuwa, ɗan kasuwa ga yadda zai sai da shi a yadda gwamnati take so, kuma a lokacin da take so, kuma baka isa in ka ƙara naira 10, gari na wayewa sai ga hukuma ta zo, ya ka ƙara naira 10 akan wani dalili?
To.
Saboda haka ƙasar nan akwai abubuwa da yawa da ya kamata a dube su. Maganan salary ma ba shi ba ne, ana missing abubuwan ne.
To.
Hankali ya koma kan salary. Labour tana ihu tana cewa a ƙara salary, gwamnati tana cewa kuɗin ya yi yawa. Ba maganan salary ake ba, maganan ya za a yi salarinka ko da 1,000 ne ya biya ma buƙatunka ta wajen abubuwan da za ka saya cikin sauƙi.
To, na ga ana ɗaga mana hannu. Yanzu kai sanata, a ƙarshe me shawarar ka ga 'yan Najeriya gaba ɗaya, ba ma 'yan Labour kaɗai ba?
A Najeriya Allah ya albarkace mu da abubuwa daban-daban. Kamar yadda ya faɗa, in mun so juna, mun yi adalci, mun yi gaskiya, arzikin da ke kasan ba za mu gama ba. To Allah ya ba mu zuciya mu zama masu tsoron Allah, mu zama masu son juna, mu zama masu yin gaskiya. Inda mun yi waɗannan kai wannan kasa, wallahi wallahi arzikin ya fi ƙarfi namu hannu sai godiya. Amma mu din ne zuciyarmu bai zo akan hankalin amfani da arzikin da Allah ya ba mu ba. Allah ya ba mu zuciya.
To amin. Jama'a masu kallon mu, da wannan addu'a da sanata ya yi muka zo ƙarshen shirin siyasar Najeriya a yau. Za mu dakata ana, amma na san dukansu biyun akwai maganganu da yawa a cikinsu wanda lokaci ne ba zai bar mu ba, amma Allah da na tabbata na sake gayyato ku ba za ku ki ba.
Za mu kara.
To da wannan alkawarin har yanzu muke cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a gidan talabijin na PMB TV da ke birnin tarayya Abuja. A madadin dukan waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni naku Sani bin Salih nake cewa wassalam.